Wani bidiyo da yake nuna cin zarafin wani fursunan ƙasar Falasɗinawa maimakon kama asalin waɗanda suka. Wannan rahoto an tanade shi ne domin bayyana labarin daga tushe akan abin da kafafen watsa labarai suka rawaito na ƙasa da ƙasa. Ba domin tada husuma ko kuma wariya ga wata ƙungiya ko ƙasa ba. Manufarsa shine kawo rahoton jarida cikin gaskiya da mutunta 'yancin ɗan adam. A yau, rahotanni daga kafafen watsa labarai na duniya sun kawo wani rahoto wanda ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila ta fara gabatar da bincike akan waɗansu masu yaɗa faifan bidiyon da yake nuna cin zarafin wani ɗan ƙasar Falasɗinu a cikin kurkukun ƙasar ta Isra'ila. Wannan rahoto wanda ya girgiza ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ya fito ne makonni kaɗan bayan bidiyon ya yaɗu a kafafen sada zumunta na zamani. Wanda a faifan bidiyon aga wani jami'in tsaro ɗan ƙasar Isra'ila suna tsare da wani a gidan yari wanda ya kasance Bafalastine, kuma suna gabatar masa da wani mummunan keta haddi. Wani keta haddi wanda an saba ganin sa namiji yana yi wa mace, amma maimakon ƙasar Isra'ila ta mai da hankali gurin kama waɗanda suka aiwatar da laifin, sai gashi ƙasar ta mai da hankali gurin hukunta waɗanda suke yaɗa faifan wannan bidiyo, ma'ana masu yunƙurin bayyana gaskiyar abin da yake faruwa. Waɗanda taimakawarsu ce ta hanyar ɗau wannan bidiyo ya nuna wa duniya halin cin zarafi da ake aiwatarwa a cikin gidajen yari na cikin gidan ƙasar Isra'ila ga al'ummar fursunoni maza waɗanda ƙasar take tsare da su. Hukumomin kare 'yancin ɗan adam irin su B'Tselem da Human Rights Watch sun yi Allah wadai da matakin, suna kiransa yunƙurin murƙushe gaskiya. Mai sauraro, ina yau maimaita maka cewa cin zarafi da ya faru ga namiji domin ka fahimci me nake nufi ba tare da na bayyana rahoton kai tsaye ba. Kasancewar an saba irin wannan laifi yana faruwa tsakanin namiji da mace, amma kuma a wannan karan namiji aga ana aikatawa a cikin gurin da aka kasance ana tsare da shi. Wata sanarwa daga ofishin kare haƙƙin ɗan adam ta bayyana cewa maimakon ƙasar Isra'ila ta yi bincike gurin kama waɗanda suka aikata wannan laifi domin ta hukunta su, sai gashi ƙasar ta koma gurin yunƙurin toshe gaskiya tare da kama waɗanda suka yaɗa wannan faifai domin bayyana wa duniya halin da ake ciki, yayin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta zargi ƙasar Isra'ila da wannan mataki ne na take haƙƙin ɗan adam tare kuma da karya doka irin ta yaƙi. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam Human Rights ta bayyana wannan mataki na ƙasar Isra'ila a matsayin yunƙurin take gaskiya wanda yake nuna rauni a cikin tsarin shari'a cikin gidan ƙasar Isra'ila da kuma rauni a tsarin tsaronta. A cewar wata jarida cikin gida daga Tel Aviv ta bayyana cewa a halin yanzu an kame waɗansu jami'an gidan yarin mutum uku wayanda suka kai ga fallasa wannan bidiyo, yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Masana diplomasiya sun bayyana wannan mataki akan cewa zai jawo ƙarin matsin lamba daga Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam akan ƙasar ta Isra'ila, domin tabbatar da cewa an gudanar da gaskiya da adalci tsakanin fursunonin da ƙasar Isra'ila take tsarewa a cikin kurkukun cikin gidanta. A gefe guda, iyalan waɗanda aka ci wannan zarafi sun yi kira akan cewa a gabatar da cikakken binciken gaskiya, sannan kuma a hukunta waɗanda aka kama da hannu akan aikata wannan cin zarafi. Sun ƙara da cewa babu adalci a yayin da waɗanda suka bayyana gaskiya yake zama laifi, yayin kuma da ayyukan laifi suke ci gaba da kasancewa a cikin gwamnati ana ba su kariya.